أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومعلمنا مربينا محمد بن عبد الله، عليه من الله أزكى وأفضل وأتم التسليم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan majalisi mai albarka, majalisi na tafsirin Alƙur'ani, wanda wannan shine zaman mu na biyu a da yau 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 Hijiriya, wanda ya daidai da 28 ga watan Afrilu, shekara ta 2020 miladiya. Za mu ci gaba da iya ƙoƙarinmu wurin fahimtar da kanmu da 'yan uwa saƙon da wannan littafi mai tarin albarka yake kunshe da shi. Kafin fara karatu, zan yi amfani da wannan dama saboda gabatar da ta'aziyya ga babban malaminmu, uba kuma jagora, a Sheikh Abdul Wahab Abdullah, wanda uwar gidansa ta rasu a daren jiya. Muna yin addu'a da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mata, ya mata rahama. Abubuwan da ta gabatar na alkhairi, na da'awa da ƙoƙarin haɗa kan mata da kiransu zuwa addini, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su a cikin mizani na kyawun ayyukanta. Shi ma malam, Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi haƙurin wannan babban rashi. In uwa suna tare da mu, jiya mun yi muƙaddima ta Suratul Ma'ida, wanda kusan mun yi bayani cikakke kan abubuwa da wannan sura ta ƙunsa da bayanai da za ta kawo mana daban-daban, wanda akwai nassoshi da muka nuni zuwa gare su, wanda suke a nusar da mu kan kula da bibiya wannan suran, ba don komai ba sai don abin da ta ƙunsa na saƙonni daban-daban. A malam, sai a karanto mana aya ko biyu ce, duk da cewa mun karanta jiya, a don mu ƙara sauraron ayoyin, sannan mu fassara su, sannan kuma mu faɗi wani abu daga cikin abin da waɗannan ayoyi suka ƙunsa. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, awfu bil uqud, ku cika alƙawura. Uhillat lakum bahimatul an'am, an halatta muku dabbobi na ni'ima, illa ma yutla alaikum, sai abin da ake karantowa a kanku na haramcin wasu. Ghaira muhillis saidi wa antum hurum, sannan ba a halatta muku yin farauta ba alhali kuna halin ɗaukar ihrami. Inna Allah yahkumu ma yurid, haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki yana hukunta abin da ya nufa, abin da ya so. Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya kuka yi imani, la tuhillu sha'air Allah, kada ku halasta ƙa'idoji na Ubangiji, wato kada ka wulaƙanta su kenan, alamu na ibadar Allah. Wala shahar haram, ko kuma wata mai alfarma, wala lahadi, ko kuma hadaya, wani yanka da za a yi ko dabba da za a tafi da ita don gabatar da ita a can Ka'aba ɗakin Allah a yanka saboda miskinai da fakirai su amfana. Walal qala'id, ko kuma dabbar da aka ɗaura wa wani abu a wuya ko a kunne, ana nuna cewa wannan dabba kyauta ce zuwa ɗakin Allah. Wala amin albaital haram, kada ku halasta ko kuma ku wulaƙanta waɗanda suka fuskanci ɗaki mai alfarma wanda shine Ka'aba, wanda waɗannan mutane yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana, suna neman falala ta ubangijinsu da neman yadda. Wa idza halaltum, idan kuka warware wannan ihrami naku, to fastadu, to sai ku farauta, babu laifi an halatta muku. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kada jin haushin waɗansu mutane da kuke, an saddukum anil masjidil haram, dan sun katange ku gabarin masallaci mai alfarma, ya sanya an ta'atadu, ku je ku wuce gona da iri ku yi musu ta'addanci. Ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya da juna akan ayyuka na alkhairi da kuma tsoron Ubangiji. Wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kada ku taimakekeniya akan zunubi da sabo da kuma wuce gona da iri. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Inna Allah shadidul iqab, lalle Allah Ubangiji mai tsananin uquba ne. Wannan aya guda biyu, Allah Maɗaukakin sarki yana kiran muminai kan cewa su cika alƙawarukan da suka ƙulla tsakaninsu da mahaliccinsu da kuma tsakaninsu da ababen halitta, wato ‘yan uwansu. Ta kowane ɓangare ana so su cika alkawari. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya halatta musu don jin ƙai da rahama a gare su, ya halatta musu dabbobi na ni'ima kamar raƙuma da shanu da tumaki da awaki. Waɗannan su ne bahimatul an'am. Sai abin da aka karanto musu haramcinsa daga cikin irin waɗannan dabbobi sakamakon wani yanayi da ya shiga.
Ko kuma abin da aka haramta musu na abin farauta a lokacin da suke halin harama da aikin haji ko kuma harama da aikin umara. Lallai Allah Maɗaukakin sarki yana hukunta abin da ya so, shi ne mai halittawa, shi ne mai haramtawa gwargwadon hikimarsa. Babu wanda ya isa ya tilasta Allah Maɗaukakin sarki, babu wanda ya isa ya fito na fito da wani hukunci da Allah Maɗaukakin sarki ya yi. Sannan Allah yake ƙara kiran waɗannan muminai, yake ce musu kada dai ku halatta waɗansu abubuwa na ƙa'idoji, waɗansu iyakoki na Ubangiji wanda Allah Maɗaukakin sarki ya umarce ku ku girmama su, su ne sha'air Allah. Ku kame hannayenku daga abubuwan da za su warware muku harama ta aikin haji ko aikin umara, kamar sanya riga ko wando, sannan kuma da abubuwan da suke haramun ne a yi su ma a cikin haramin, kamar farauta ko kuma halatta yaƙi a cikin ashhurul hurum. Waɗansu watanni ne da aka keɓance guda huɗu, wanda daga cikinsu akwai Zulqa'ida, akwai Zulhijja, akwai Muharram, akwai Rajab. Sannan kada ku halasta abin da ake ba da kyautar shi zuwa ga haram, wato mazauna harami kenan, talakawa da fakirai, abin da wani zai niyya ya gabatar na dabbobi na ni'ima don a yanka wa mutane fakirai, wani ya zo ya ta'addanci a hanya ya ƙwace ko kuma ya hana su isa zuwa ɗakin Allah Maɗaukakin sarki. Sannan dai kada ku halasta dabbar da aka sa mata wani abin wuya don a nuna cewa fa wannan alama ce a kunnanta ko a wuyanta, don alama ce da take nuna cewa wannan kyauta ce zuwa ɗakin Allah, kyauta ce zuwa fuqara'il haram, mutanen da suke talakawa fakirai. Sannan kada ku halasta jinin waɗanda suka fuskanci ɗakin Allah, su ne aminal baitul haram, suna neman falala ta Ubangiji ta hanyar kasuwanci kenan, neman riba da kuma yadda ta Ubangiji. Idan kuka warware ihramin ku na hajji ko na umara, kuka fita daga haram, iyaka harami, to ku je ku farauta ku, babu wanda ya hana ku in kuka so fa. Sannan kada kyamatar waɗansu mutane don sun katange ku gabaran ɗakin Allah akan zalunci da kuma ƙin musu adalci. In su ba su yi muku adalci ba, to ku yi musu. Sannan ku yi taimakekeniya ya ku muminai akan aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce ku da shi, sannan kuma da barin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hane ku. Sannan ku ji tsoron Allah ta hanyar lazumtar yi mai biyayya da kuma nisanta ga barin aikata laifi. Allah fa maɗaukakin sarki mai tsananin azaba ne ga wanda ya saba mai, saboda haka ku tsoraci uquba ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan ayoyi kun ga suna nuna mana idan muka duba duk wani abu da za a ci na abinci, asali game da shi shine halal ne, sai shari'a ta zo ta ce da kaza da kaza da kaza haramun ne. Idan aka keɓance mana da kaza da kaza haramun ne, to lokacin zai zama haram. Wa illa asali ya kasance wannan abin halal ne mai amfani da shi. Sannan gashi Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana waɗansu abubuwa ya hana mu wanda haramun ne a je a yi su, ya hana mu, ya yi magana da harshe kakkausa, ya kira mu kan cewa mu ba waɗannan abubuwan, wanda a cikinsu akwai mahduratul ihram. Duk wanda ya je aikin haji ko ya je aikin umra, ana nuna mai ga mahduratul ihram, waɗansu abubuwa da za a guda kada a je a aikata su lokacin da aka yi harama da aikin haji ko aikin umra. Sannan da yin farauta a harami, iyakan Makka ba a yin farauta a ciki. In ka ga abin farauta sai dai ka zira mai ido.
Ba za ma ka kore shi ba ma, ballantana ka farauce shi. Yasa manzo Allah sallam yake cewa wala yunaffaru saiduhu. Sannan ga yaƙi a cikin ashhurul hurum. Sannan ga halatta abin da aka kawo kyauta na ɗakin Allah na yanka, ka je ka ƙwace ka hana shi zuwa ɗakin Allah. To wannan kaɗan kenan daga cikin abin da waɗannan ayoyi suka ƙunsa. Idan muka koma cikin sharhin waɗannan ayoyi, za mu ga Allah Maɗaukakin sarki ya kira muminai a wannan aya da mafi girman siffa, ya ce musu ya ayyuhal ladina amanu. Sannan kuma da yanayin magana mai daɗi a ce ya kai wanda kai imani ko wanda ka ba da gaskiya ga Allah. La shakka wannan zance yana da daɗi, kuma duk mai sauraron wannan zance abin zai daɗaɗa mai rai. Ya ce ya ku waɗanda kuka gaskata Allah, kuka gaskata manzon Allah, sannan kuka siffantu da siffa ta imani, wanda siffa ta imani ita ce babban ƙawa ta ɗan adam. Shine babban abin da ya kamata mutum ya kwalliya da shi. Duk abin da za ka yi kwalliya da shi, in babu imani tattare da shi, ta wannan kwalliya a shirme take. To Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa muminai magana a wannan sura da kiransu da cewa su muminai. Wannan kiran yana nuna cewa lallai fa ya ku muminai ku fuskanto, ku kalli abin da ake so a gaya muku. Duk lokacin da ka ga a Ƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, to fa ana so fa a nuna ma cewa wannan imanin da aka kira ka da shi yana wanzarwa ma'abocinsa cewa fa umarnin da aka bayar da hanin da aka baya, to kai ƙoƙari ka karɓe shi da kyakkyawar ɗa'a. Abin da ake nufi kenan. Shi yasa ma har aka keɓance ka, ba a ce gama gari kowa da kowa ba, aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, saboda an san irin ku muminai masu jin wannan kira, ku ne kuke amsa irin wannan umarni na Allah, kuma ku ne kuke hanuwa gabarin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya hana. Tunda mafi yawa irin wannan lafazi za mu ga abin da yake zuwa a bayansa, imma amrun aw nahyun, ko dai a ce yi kaza ko a ce ka bar kaza. To shi yasa kiranmu da cewa ya ayyuhal ladzina amanu, da kaji kamata ya ka kasa kunne ka saurara, tabbas akwai saƙon da ake so a baka, sannan kuma an ce kana da muhimmanci, kana daga cikin mutane masu muhimmanci da ya kamata a yi musu magana da irin wannan yanayi. Saboda haka sai mu tsaya mu kula mu saurara. Kalimar aufu bil uqud a larabci ana cewa waffa da kuma Aufa, duk lugha ce guda biyu wacce kowace ta halatta, kuma alƙur'ani ya zo da ita. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Tauba yana cewa man Aufa bi ahdihi min Allah. Sannan ya faɗa a cikin suratul Najm yana cewa wa Ibrahim alladhi waffa. Wannan aya ta zo da aufu, kuma ya juzu lughatan mu ce waffa, waffa wa Aufa. Shi yasa suke faɗar baiti na ɗaya daga cikin mawaƙa inda suke cewa amma ibn Tawqin faqad waffa bi dhimmatihi, amma ibn Tawqin faqad awfa bi dhimmatihi kama wafa bi qilas an-najmi hadiha. Wanda in muka duba wannan baiti za mu ga ya tara wannan lugha guda biyu, da lugar Aufa da kuma lugar wafa ko kuma waffa. Idan muka ce al'uqud, wannan jami'i ne, malamai suna cewa jam'u aqdin, mufrad ɗinsa shine aqd, jam'insa shine uqud. A larabci suna cewa aqadtul ahda, kuma suna cewa aqadtul habla, na ƙulla alƙawari, kaga ya zama fil ma'ani kenan, na ma'ana. Sannan kuma suna cewa aqadtul habla, na ƙulla igiya, Kaga wannan ya kasance fil ajsam, abin da yake gashi nan hissiyan muna ganin shi. Shi yasa ɗaya daga cikin mawaƙa masu zambo wanda ake ce mai al-Hutai'a yana ambatan wani baitin waƙa, yana cewa qaumun, baiti ne na yabo, qaumun idza aqadu aqdan li jarihim shaddu al-inaja wa shaddu fawqahu al-karaba. Yana siffanta irin yadda waɗannan mutane suke bawa alƙawari mahimmanci. Duk lokacin da suka ƙulla alƙawari suna ɗaure shi da igiya tamau, kamar yadda mai salka da ake sa ruwa yake haɗa bakinta da igiyoyi ya tamke ta. To kuma idan muka zo dai, abin da ake nufi da waɗannan alƙawarruka da ake buƙata ga mumini ya cika su shine dukkan abin da yake lazumtar bawa wanda Allah Maɗaukakin sarki ya lazumta mai shi, sannan ya wajabta a kansa na nauye-nauye daban-daban da hukunce-hukunce na addini, da abin da muke ƙullawa a tsakaninmu na ƙulle-ƙullen abubuwa na amanar da take tsakaninmu wanda aka tozarta yanzu, hakanan da mu'amala da take tsakaninmu ta yau da kullum da abin da ya kama da haka, wanda ya wajaba mu cika alkawarin da muka yi, sannan kuma ya kasance mu kyautata game da wannan alkawari da aka ɗauka. Kuma za mu ga duk abin da zai zo a cikin wannan sura duk fa bayanin waɗannan alkawarrukan ne. Za ka ga duk abubuwan da za a ambata na umarni ko na hayi ko na hani, abin da ake buƙata a wurinka shi ne kai ƙoƙarin kamantawa, kai ƙoƙarin bin wannan umarni da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata. Imam al-Hasan al-Basri, ɗaya daga cikin magabata rahimahullah, kuma ɗaya daga cikin malaman tafsiri, yana cewa abin da ake nufi da wannan alƙawarruka su ne alƙawarruka na bashe-bashe da suke tsakaninmu, wanda ya ƙunshi alƙawarin da mutum zai a kansa da shi da ɗan uwansa, ko alƙawari na ciniki, ko alƙawari na ka siyan min in siyan ma cinikayya, ko alƙawari na yin haya, ka bani hayar abu ko in baka, ko alƙawari na auratayya tsakaninmu, ko alƙawari na saki, ko alƙawari na ajiya, ko alƙawari na sulhu da aka yi tsakaninmu da juna, ko alƙawari na na mallakawa wani abu kaza, ko da bai je hannunsa ba na riga na yi furuci cewa abin da nake da shi da na kaza yanzu na wane ne, da dai sauransu. Duk wannan yana daga cikin al'amuran da ya kamata mu cika su idan mun yi su. Hakanan abubuwan da mutum ya ƙulla a kansa na alkawari na ɗa'a, kamar ka lazumta wa kanka cewa za ka yi aikin haji ko za ka yi azumi na nafilfili, to duk wannan yana daga cikin abubuwa na amana da ya kamata mu kula da su mu cika su. Kuma shi ɗan adam ya riga ya riƙi wannan amana, shi yasa Allah yake gaya mana ƙarshen suratul Ahzab, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Dan adam sai ya riƙi wannan amana, duk wannan takalifu na addini yayi alƙawari cewa zai kula da su gwargwadon iko, saboda duk wanda za a haifa za a haife shi ne akan fitra, akan daidai, sai dai wani abu ya zo ya canja shi daga baya. Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu daga cikin masu cika alƙawarin da suka yi. Allah maɗaukakin sarki ya ce uhillat lakum bahimatul an'am. Abinda ake nufi da halatta waɗannan dabbobi na ni'ima shine an halatta mana mu ci waɗannan dabbobi, mai amfani da gashinsu, mai amfani da nonon da ake tatsa daga cikinsu, fatinsu idan an cire mai amfani da su, duk wannan halal ne. Kuma a larabcin aka ce albahima duk wani abin da yake mai rai ne amma ba zai iya tantancewa tsakanin abin da zai cutar da shi ko ya amfane shi ba, wannan shine albahima. Shi yasa dabbobi ake ce musu bahima, al'iblu bahima, wal baqaru baha'im. Dukkan wannan bisa shi ne saboda ba za su tantance abin da zai cutar da su ko kuma ya amfanar da su ba, kuma ba su da hankali. Kuma wannan jingina su da aka yi aka ce bahimatul an'am dan dai ai bayanin jinsin ga yadda suke ne. Kuma abin da ake nufi da waɗannan dabbobi na ni'ima Su ne waɗannan auratayya guda takwas Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin suratul an'am, a inda yake cewa samaniyata azwaj. Aka ambaci al'ibil, wato su ne raƙuma, aka ambaci albaqar, wato su ne shanu, aka ambaci alghanam da kuma alma'is, wato jinsi na awaki da kuma tumaki. Duk da cewa za mu iya haɗa abubuwan da suke kama da su wanda ake amfani da su kamar a matsayin dabbobi na daji masu kama da su, kamar bareyi, kamar shanun dawa da abin da ya kama da su wurin amfana. A illa ma yutla alaikum, sai abin da ake karanto muku, wato ake karanto muku haramcinsa. Wata aya gaba za ta zo, aya ta 3 cikin wannan sura, ta karanto mana waɗansu yanayiyyuka da dabbobi suke shiga wanda bai halatta a yi amfani da su ba. In suka shiga wannan yanayi sun shiga wato marhala ta haramun, bai halatta a ci ba, bai halatta a yi amfani da su ba. Imam al-Qurtubi rahimahullah yana faɗa, yana cewa game da taki na wannan sura ko kuma abin da wannan sura ta ƙunsa, yake cewa wannan aya da muka karanto ta farko, ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud, kun ga na farko kenan, uhillat lakum bahimatul an'am, kun ga na biyu kenan, illa ma yutla alaikum, na uku kenan, ghayra muhillis saidi, na huɗu kenan, wa antum hurum, inna Allaha yahkumu ma yurid. Abubuwa guda biyar a aya ɗaya. Yake cewa wannan ayar akwai tsananin fasaha a cikinta, sannan kuma tare da ma'anoni da ta kunsa masu yawa, duk da cewa mu kalli lafazinta duka-duka ba wani lafazi ne mai yawa ba, cikin rabin minti ka karanta ta. Yake cewa duk mai basira idan ya kula zai ga cewa lallai akwai balaga, akwai iya magana a cikin wannan salo da Allah Maɗaukakin sarki ya magana da shi a wannan sura. Imam al-Qurtubi yake cewa idan muka duba za mu ga wannan aya ita kadai ta ƙunshi abubuwa guda biyar. Na farko, ta yi umarni da a cika alƙawura. Na biyu, ta halatta mana dabbobi na ni'ima. Na uku, ta yi togaciya bayan wata togaciyar. Na huɗu, ta ƙara yin wata togaciya gaba da halin ihram, wato wanda yake cikin haraba da aikin haji kada ya je ya farauta. Sannan kuma na biyar, abin da wannan aya ta nufi ta nuna mana na cewa halar ne ga wanda bai sanya ihrami ba ya je ya farautarsa. Shi yasa Imamun Naqash, yana daga cikin manya-manyan malamai, yake hakaito kissan wani da ake ce mai Hakimul Kindi, wanda yake cewa mutanensa suke ce wannan Alkindi din a suke ce mai ayyuhal Hakim, shi yana takama da hikima da dabara da salon iya magana. Suke ce mai ya ayyuhal Hakimul Kindi, suke ce mai i'mal lana mithla hadha alquran, kai mana irin wannan qur'anin mana, tun daga shi qur'ani ne magana ce kawai ga ta nan, kai mana irin ta. Faqala na'am, sai amsa musu ya ce eh, a'mal mithla ba'dihi, zan dai iya yin wani ɓangare na qur'ani. Sai Alhakimul Kindi ya je ya kulle kansa a ɗaki, ya yi kwana da kwanaki ya zauna, sannan ya fito. Da ya fito suka ce yaya al-imam al-hakim? Sai ce wallahi ma aqdir, ya ce wallahi ba zan iya ba, wala yatiqu hadha ahad, babu wani da zai iya wannan abin da kuke nema. Saboda me? Ni na je na buɗe mushaf, wato alqur'ani, ina buɗewa sai na dara akan suratul ma'ida. Da na dara akan suratul ma'ida sai na duba, sai na ga aya guda ɗaya, farkon sura, aya guda ɗaya, amma ta yi magana kan cika alkawari, ta yi hani kan saba alkawari, sannan ta zo ta halatta abubuwa halal na gaba ɗaya, sannan ta zo ta togaciya bayan wata togaciyar ta sake yin wata togaciyar. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarin ikonsa da ƙudurarsa da hikimarsa gaba ɗaya a sadara guda biyu. Ya ce kuma wallahi ba wanda zai iya wannan, ba wanda zai iya zuwa da irin wannan in ba shi dai Allah subhanahu wa ta'ala ba. To shi yasa za mu ga Alƙur'ani usulubinsa da yanayin gudanar da maganarsa yana cike da hikimomi masu yawa, wanda duk irin dabarar mutum, duk iya maganarsa, in aka ce Ka zo ka kwatankwata, ka zo ka ƙirƙiri kwatankwacin Qur'ani, ba za ka iya ba. Allah maɗaukakin sarki shi ya ba kansa wannan iko. An samu wata fassara ta Abdullahi dan Abbas, yadda Allah ta ƙara tabbata a gare shi, game da bahimatul an'am, ya fassara su da aljanin. Aljanin shine abinda halittarsa ta kammala a cikin dabba ko ma a cikin mutum, amma bai isa a haife shi ba, amma halittarsa ta gama kammala, shine aljanin kenan, kamar abin da suke cewa ɗan tayi kenan game da dabbobi. A su wannan al'ajinna ɗin ana samun su ne a cikin dabbobi waɗanda suke sun mutu. To idan aka yanka su aka tarar da wannan a dabba da take cikin su, a mafi yawa daga cikin malamai sun tafi akan halaccin cewa ko da rayuwarsu ko da mutuwarsu aka same su ya halatta a ci. Wannan daga cikin wanda suka faɗi wannan akwai mazhabar Imam Shafi'i, kuma akwai hadisi da Abi Sa'id al-Khudri ya rawaito daga manzo Allah sallam, wanda aka tambaye manzo Allah sallam game da wannan janin, shine dan tayi, sai yake cewa zakatu hu zakatu ummihi, shine zakatu hu zakatu ummihi, wato kamar tunda an yanka uwarsa to shi ma ya kasance taba'an ga uwar tasa, saboda haka ba laifi ya amfani da shi. Sannan kuma akwai hadisi da Imam Abu Dawud rahimahullah ya ruwaito, suke cewa ya Rasulallah, mu mun kasance muna yanka taguwa, idan muka yanka taguwa sannan kuma muna yanka saniya ko kuma akuya, sai mu samu a cikin wannan dabbobi akwai ɗa, anulqihi am na'kuluhu, suka ce shin za mu jefar da shi ne ko kuma za mu ci? Qalu, sai manzo Allah ya ce musu kuluhu in shi'tum, in kuka ga dama ku ci. Kaga wanda bai ci ba ba za ka tsangwame shi ba, ba za ka dame shi ba. Wanda yake yana kyankyami yake ganin ba zai iya cin wannan dan tayin ba, to kaka zarge shi, inda manzo Allah ya ce kuluhu in shi'tum fa inna zakatahu zakatu ummihi, tunda an yanka uwarsa to zai bi yankan da aka yi uwarsa. To kuma waɗansu daga cikin malamai sun sharɗanta cewa bai halatta a ci wannan ɗan tayi ba har sai ya yi gashi, sannan kuma halittarsa ta cika. A kuma wannan fatawa dai an samo ta daga Sa'id ibn al-Musayyib rahimahullahu ta'ala. Sannan Abu Hanifa rahimahullah ya tafi akan cewa bai halatta a ci wannan aljanin, wannan ɗan tayi ba, idza kharaja ba'da zakatul ummi mayyitan, bayan ya fita daga cikin uwarsa, daga cikin dabba da ta haife shi a mace. Wannan ra'ayi ne na Abu Hanifa. Waɗancan hadisai dai sun nuna mana halacci, amma yanayin jama'a wani zaka ga kamar munan da wahala ma a ce wani an haifa ɗan tayi ya je ya soya ko ya dafa ya ci saboda ƙyanƙyami. Amma za ga wasu daga cikin Larabawa su sun fi jin ɗanɗanansa ma da garɗinsa da daɗinsa. To kaga ba za ka zargi mutum ba ka ce me yasa, tunda kai ba za ka iya ba kakka yi, amma abin da aka halatta mutum ya yi bai kamata a ce ka zarge shi a kai ba. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa antum hurum, wa antum hurum, alhali kuna harama da aikin haji. Abin da ake nufi a nan shine Allah Maɗaukakin sarki ya halatta muku abin da ya gabata aka ambata, abin da ya gabata an ambace shi da an halatta muku, amma banda farautar dabba da take ta dawace lokacin da kuka yi harama da aikin haji ko kuka yi harama da aikin umara, ko kuma ya kasance kuna ƙasar da aka haramta ɗin kamar Makka ko Madina, saboda ita farautar tana haramta fi kilal halai, a halayya guda biyu, ko dai ka sa ihramin ko da baka shiga cikin hududul haram ba, ko kuma kana cikin hududul haram a cikin area ta harami bai halatta ka farauci wani abin farauta ba. Wannan halayya guda biyu duk ya kamata wanda yake sake da harami bai warware shi ba, bai kwance shi ba, ya kula da wannan yanayi guda biyu. Inna Allah yahkumu ma yurid, Allah maɗaukakin sarki yana hukunta abin da yake so, abin da ya nufa. Wannan ana so a nuna mana cewa Allah maɗaukakin sarki yana hukuntarwa bisa halittarsa abin da ya ga dama.
Abin da ya so na halatta abin da yake so ya halatta, ko kuma haramta abin da yake so ya haramta, ko kuma fallantawa akan wanda ya so ya fallanta wani abu, wasu kuma ya soke musu wani abu. Kuma duk abin da muka ga Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta shi akan bayinsa, to wallahi saboda maslaha waɗannan bayin ne. Allah Maɗaukakin sarki ba abin da zai amfane shi kan abin da muka aikata, mu abin zai amfana. To shi yasa duk abin da za ka yi, ladan abin kanka zai dawo. Allah Maɗaukakin sarki la tanfa'uhu ta'atu man ata wa la tadurruhu ma'siyatu man asa. Wato irin biyayyar da za ka yi tukuru ka dage kana yi kullum kana yi, wannan fa ba za ta amfana Allah ba, kai za ta amfana. Haka in ka zo ka dage kana ta sabo, kana ta taɓargaza, kana ganin cewa ku suwana ne, ku kun yi kaza, kun kashe ne, kun aikata laifiya ne, wallahi wannan ba zai shafi Allah da komai ba, ba abin da zai tawaye Allah subhanahu wa ta'ala. To in ma kana takama da ibada, Allah maɗaukin sarki da yana da bawa guda ɗaya daga cikin mala'iku da ibadar da zai in za ka yi rayuwarka ka sake maimaita ta, ka sake maimaita ta, kai rayuwar shekara dubunnai ba za ka iya ibada wannan mala'ika ta kwana ɗaya ba kawai. To kaga Allah maɗaukin sarki baya buƙata mu, mu ne muke buƙata Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka shi duk wani hukunci da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ga yadda za a yi, to fa haka ake yin shi. Duk hukuncin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ba haka za a yi ba, ga abin da yake so, to haka ake so ya yi. Shi yasa la atiradu alaihi, ba a wa Allah fito na fito, ba a cin gyaran Allah Maɗaukakin sarki. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta shi ake bi. Bai kamata wani ya zo da ƙaƙalensa ba ko da shishigi ya ce a ai wuri kaza da aka yi kaza ai zai ci gyaran Allah. Kamar yadda muke samu yanzu, Allah Maɗaukakin sarki ya shirye mu gaba ɗaya, ya shirye samarinmu. Kaga wani zai ce ma wai ba Allah kwata-kwata, suna nan wallahi. Mutum ya ce ma ba Allah, duk wannan duniyar da ake, shi kansa rayuwarsa ma babu wani Allah da yake gudanar da ita. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wannan bata ne, cikakken bata. Ya kamata kullum mu rinka dasa 'ya'yanmu, mu rinka dasa 'yan uwanmu akan tarbiyya ta addini, tarbiyya ta sanin Allah. Tun muna yara ake karanta mana wahdaniyatullah, ake karanta mana wujudullah, abubuwa da yawa da zaka hanga a can gefen da nan gefen, ka kalli sama, ka kalli ƙasa, ka kalli gefenka na dama ko na hagu ko gabanka ko bayanka, ka duba cewa irin wannan abubuwa na tsari da aka yi kai akan kanka, halittar da aka yi ma lallai tana nuna cewa akwai Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Duk abin da ka hanga, ka duba, ka kalla, zaka ga cewa lallai a cikin komai akwai ayoyin da suke nuna mana cewa Allah ɗaya ne. To yanzu mutane ba ma wai ana takaddama cewa Allah ɗaya ba ne, abin da ake takaddama da samarinmu da waɗansu daga cikin wanda suka wato ɓata daga kan hanya madaidaiciya, suna da awan ma ba Allah kwata-kwata, wal iyazu billah. Wanda wannan kalma ce mai girma wacce duniya za ta iya gushewa saboda dalilin faɗa wannan kalmomi waɗanda ba su dace ba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ana abubuwa da yawa na saɓan Allah, ana abubuwa da yawa na fusata Allah subhanahu wa ta'ala, amma Allahu halimun, Allahu saburun, haƙuri da yake da mu, juriya da yake game da abubuwan da muke aikatawa, su ne suke riƙe wannan duniya. Ba da ban haka ba, da tuni Allah Maɗaukakin sarki ya shafe mu daga bayan ƙasa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya samu gyara. Waɗanda suke laifi daga cikinmu, Allah ya ba su ikon canjawa, Allah ya ba mu ikon cika alƙawarruka da wannan sura za ta ambata, da wanda muka ambata, da wanda za mu ambata nan gaba. A nan za mu tsaya saboda yanayin lokaci. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladansu, wanda muka yi kuskure, Ubangiji Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.